Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke jin mu dai da mutane daban-daban wanda suke a biyan fili a wannan guri, suke ba da shawarwari akan harkar wasan gargajiyar mai ci gaba. Yanzu za ku ji mu da wato Jamilu, wanda yake aiki a ma'aikatar service, fire service, shi ma akan shawarwarinsa akan wannan dambe. Kamar yanzu za ku ji mu da shi a wannan lokaci akan damben su Ramadan da kuma Manin Garkuwa. Ku saurara ku ji kamar yadda za ku ji mu da shi a wannan lokaci.
Amma alaikum assalam.
To, da fatan ka yi ni lafiya kamar yadda muka yi ni lafiya.
Lafiya Alhaji Musbahu.
To, da farko dai, kafin mu fara mu ce komai a cikin wannan lokaci, kafin mu fara hira da kai, muna so ka gaya wa masu saurare sunanka da inda kake, kuma da ɓangaren da kake wakilta. A ɓangaren dambe kake so, ɓangaren kudu kake so, ko Gurmaɗa ko Jamus?
To, Haji Musbahu, ni sunana Jamilu Shehu Keke.
Na'am?
Sunana Jamilu Shehu Keke.
Na'am, Jamilu Shehu Keke.
Eh, lakanin gidanmu kenan, Keke ba.
To, Malam Jamilu Shehu.
Ni dan Shinkafi Local Government ne a jihar Zamfara.
A jihar Zamfara, na'am.
Eh, kuma ina aiki da ma'aikatar kashe gobara, Federal Fire Service.
Na'am.
Eh, to na kira ka ne domin mu ba da shawara game da dambe a matsayin wasan gargajiya wanda
muke. Baka gaya mana ɓangaren da kake abin nan ba, Gurmaɗa kake so ko Jamus ko kudu?
A ni ba arewa ne, ni Jamus ne.
Kai Jamus ne.
Eh, Jamus ne na
To, Malam Jamilu, misali kamar yadda kace kai Jamus ne, wace shawara ce kake da ita akan harkar ci gaban wasan dambe namu na gargajiya a ƙasa?
To, gaskiya shawarwari na suna da yawa, zan ɗan ba da su da sauri saboda lokaci.
Na'am.
Na daidai, ina so in ba da shawara wadda game da ƙungiyoyin dambe ne.
Na'am, na ƙasa kenan.
Na ƙasa, sannan kuma zan yi reference da shi Muhammad Bashir Ɗanliti.
Na'am. Na'am.
Akan wasu wasanni final da suka ta ɗaukar lokaci ba a ƙare su ba saboda an kasa fidda gwani cikinsu.
Na'am.
An yi Autan Ɗan Bunza da Ɗan Alin ba ta Isakka.
Na'am.
Wanda daga ƙarshe har uwayen gidansu suka hana su su yi damben, aka ɗebo wasu wanda a best losers.
Na'am.
Suka maye gurbin final ɗin.
Na'am.
Sannan kuma aka zo aka yi Manu da Ramadan.
Na'am.
To, shawarar da nake bawa, idan an kai ga final, to a yi amfani da point ko kuma fitar layi.
Na'am.
Ya zamanto an ce za a yi final 1 ga watan August, to a ƙare ta 1 ga watan August ɗin nan. In har ba faɗuwa, to sai ya amfani da point na bugun huska ko point na fitar layi.
Wato dai kana so ka ce kamar yadda ake yi a festival kenan.
Kamar yadda ake yi a festival.
Na'am.
To ina so in ba da wannan shawara, idan Allah ya sa final ya zo, to da duk aka sa ranar buga final, to a ƙare ta nan, ko ba faɗuwa, a amfani da layi ko kuma bugun huska.
Eh, wacce idan aka samu wannan point zai iya ba da dama da cewa ko ba a faɗi ba, dole za a samu wanda ya fi wani dukan wani a bugun fuska ko kuma a tsallaka layi, a za a iya ba da winning da wannan nasara idan aka samu.
Eh, sannan kuma akwai wani kalar winning, wata shara da zan ba ta gaba, akwai wani winning da ake bayarwa wanda nake ga bai dace ba.
Na'am.
Sai a yi yes or no. Gaskiya duk wasannin duniya na ƙasashen da na ci gaba babu wannan yes or no din.
To, kamar a wannan su wanne tsari suke yi in ban da wannan yes or no din?
Gaskiya mafi akasarin ko boxing ko wrestling zaka ga ana using point. Saboda yes or no akan ɗauko wanda ma bai cancanci ci ba, wallahi ka ga an bashi winner.
Eh, ya zama winner.
Sannan kuma wannan yes or no din yana kawo damuwa ga idon supporters. Sai wasu su nuna kamar an shirya ne.
Eh, to gaskiya ina son a kashe wannan yes or no kawai dai a yi amfani da point.
To baka ganin cewa ita yes or no din, idan an tashi ƙarshe ma za a zo a gaban kowa, za a zo a naɗa wannan takarda, sannan a bayar a ɗaga, wani zuban ma a cikin hula za a sa a ɗaga hannu sama, sannan mutum ya zura hannu ya ɗauko dai, mai rabo dai shine wanda zai iya ɗauko wannan yes ɗin.
Shi kan ɗauka.
Eh, baka ganin wannan da ake yi baya ƙara jan hankalin mutane da cewa a gaskiya da gaskiya ake yi?
Eh, to wannan ma is good, is okay, amma bai kai matsayin wanda ake na point ba, saboda yanzu kaga duniya an ci gaba. Ana updating abubuwa, duk abin da aka yi kamar is outdated ana ƙyale shi, sai a zo na wanda a current abu da ke abin nan ne a duniya. To shi ma dai na son ba da shawara a kula wurin yes or no din a dai amfani da point da in ba faɗo a yi amfani da point na bugun huska ko na fitan layi.
Ko na fitan layi.
Sai kuma shawara na huɗu da na biyar duk zanga mai su. Wani zubin zaka ga an ja layi, idan abokin damben ka ka kore shi ya fita layi. To point ka samu point kina, amma sai ka ga dan damben da ya samu galaba wurin kore dan damben kuma ya bugi wancan wanda an waje. Kaga abu biyu, ga ka an dake ka, ga zahin bugu kuma ga zahin point inda aka samu kanka.
Na'am. Wato kana nufin cewa kamar wanda idan ɗan dambe ya bi ɗan dambe, in ya riga ya fita ana busa point, ya riga ya samu point, to bai kuma kamata da ya dake shi ba.
To shi Eh, bai kamata duka ya zo ba, saboda an yi wannan tsakanin Dogon Cisco da Dogon ZY. Ya riga ya kai Dogon ZY waje. Kuma yadda ke shi ga zahin bugu kuma ga point ɗin ya yi amfani.
Baka tunanin cewa ya bi shi ne da gudu kuma ya riga ya kai hannu, kafin ya kai hannun ya fita wannan har aka busa, kuma ya riga ya kai hannun, dole zai riga ya dake shi, tunda ba gaya ma za a busa ba, kawai ya riga ya kai dukan, dukan suka tafi tare da busan a wannan lokacin, tunda ana samun irin wannan, baka ganin haka ne?
No. Eh, no, ai wannan referee din ya wannan ne yaron Ali Zuma din ga Femi. Ai shi ne referee ya yi ƙoƙarin hana dukan. Ya busa kuma ya shiga tsakani, amma still dai sai da ya kai dukan. Kaga ko yaron mu Bahagon Dan Sanda ya taɓa winning wani bajan layi kuma aka bashi winning, wanda bai dace ba.
Ya taɓa?
Shi Bahagon Dan Sanda, akwai wani ɗan dambe da na manta suna ne, ya taɓa kashe shi wajen layi. Kuma ana amfani da layi, amma ya bugi gayan bayan layi kuma aka ba da
Ina ji in baka manta ba, an ce ma idan aka bi mutum, in ka fita buhu da kanka ka tsallaka, an riga an yi wani ɗinka. Sannan idan aka bi ka aka take ka, dukan nan ya sa ka fita ka je ka faɗi a bayan buhu, shi ma kisa ne. Duk an faɗa kafin a fara dambe, sai dai maybe ina ji ba kwa saurarar abin da ake faɗa, sai dai wanda kuke gani a baya. Duk akwai wayannan dokoki, akwai ƙananan dokoki wanda bayaninsa ake da baki, wanda wani in ba ya tsaya ya ji su ba, ba zai fuskanci me ake faruwa da yake faruwa a ciki ba.
Ai duk mun san da wannan kai Haji Musbahu, wani dukan ai za a daki dan dambe cikin cycle. Zahin dukan zai sa ya tumu ya faɗi waje. Wannan kaga wannan akwai point, akwai winning.
Eh, akwai winning.
Amma inda the issue is mutum ya riga ya fitan, ka samu point kai ne. To bai kamata duka ya biyo baya ba.
Eh. To kai a shawarar ka misali ka samu point a jikin mutum kuma sai duka ya biyo baya.
Ko kuma duka bayan bushi. Sai duka ya biyo baya. To kaga abin ya bai kamata ba gaskiya. Inda ana son mu je da zamani, bai kamata ba.
Sai a gyara.
Sai a gyara, eh. Ko kuma referee ya busa kuma ka kai duka. Wanda shi ma autan Dan Bunza yaron mun ya taɓa yin haka nan, sai da ya dawo ma yana ta neman afuwar ɗan damben, dan shi ma sun yayi kuskure. Eh, kuma ya gayin ya yafe mashi daga baya.
Gaskiya ne, wato damben da suke da boka kenan.
Eh, insha Allah.
Gaskiya ne. To wannan hakikanin gaskiya, wannan shawarwari naka kuma in Allah da duka ƙungiyoyin dambe za su ji, musamman ma ita ƙungiya ta jami'ar dambe wato jihar Kano, wato a insha Allah rabi muna sa ran za ta ji wannan shawarwari naka da ka bayar a wannan lokaci. Na'am.
Sannan kuma akwai shawara ta shidda.
Na'am.
Idan yanzu misali kamar a ce da Bahagon Ɗan Sanda da Dogo Mai Takwasara ana dambe.
Na'am.
To misali sai Dogo ya yi nasara kan Bahago.
To sai ka ga Gurmaɗa masoya Dogo sun zo suna cutar da Bahagon yana kwance. Ko in Bahago ne ya winning Dogo, sai ka ga masoyan Arewa, yan dambe yan uwa ne da masoya, kuma sun zo suna yi ma Dogo walakanci yana kwance. Kaga wannan duk bai kamata ba.
Gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi da wannan magana taka. Ana yin irin haka, amma majority gaskiya zaka ga ba a yi a Kano. Saboda a Kano akwai tsari da dokoki wanda idan ka sake ka zo ma in kai kisa, kai ɗan dambe ka zo, in ba taimakon ɗan damben da yake ƙasa za ka yi ba, in ka zo da wani abu daban akwai discipline. Saboda za ka ga misali da yawa in dai a jihar Kano ne akwai dokoki da yawa waɗanda za su baka mamaki akan sauran jihohi akan abin da yan dambe.
Saboda su yan shi mutum yana da daraja, duk da yake suna wasan dukan juna. To bai kamata ba mutum ga zahin duka ne ya suma bai ma san inda yake ba. Kuma ne ka gani ya zo ya yi tuma ya faɗa kan shi ko ya watsa mashi ƙasa.
Haka ne.
Ka gane ko? Sai sun kiyaye, suna da daraja, wasan nan da suke ba wai walakanci suke ba. Sai sun kare mutuncin kansu, su ma ɗiya ne, sun zo ne neman abinci, to bai kamata wulaƙanci ya shigo ciki ba.
Gaskiya ne.
Sannan shawara na na ƙarshe shi kuma wannan ga su ɗan damben ne kansu. Na su kiyaye, su san da cewa wannan abu da suke yi sana'a ne. So da duk wanda ya samu abu ya amfani da lokaci. Za ka ga wani in kana lokacinka ko nawa ana iya ɗauko ka, kuma ko nawa ana iya zuba ma. Amma in ka yi wasa wannan abun baka tanade shi ba, lokacinka ya ƙare, to wallahi za ka zama abin tausayi.
Gaskiya ne.
To dan duka ji ana ce ma ɗan dambe ku bari sai su wane sun yi ku ku jaye, to lokacin ka ya fara ja baya.
To wato ka ce daga wannan a sainin ya fara nuna na cewa wato lokacin ka ya fara tafiya kenan.
Sosai muna.
Gaskiya ne.
Eh.
To alhamdulillahi mun ji daɗi da wannan shawarwari da ka bayar, kuma in Allah ya so ya da muna sa ran Allah da wala su 'yan dambe wala ainihin wato masu gidajensu ma da kuma ainihin ƙungiya duk za su ji wannan shawarwari da ka bayar masu amfani, wanda in aka bi su in Allah da za a yi amfani da su a wannan lokaci. Na'am.
Sannan kuma Haji Misbahu.
Na'am.
In ma har babu doka ta shaye-shaye bayyana cikin gidan dambe, to ya kamata a sata.
Na'am.
Ya zama to duk abin da
Misali ga su 'yan dambe ko ga sauran mutane?
Da 'yan dambe har ma masu kallon, amma ni na fi son a kula da 'yan dambe saboda su ke aikin ƙarfi, bai kamata shaye-shaye ya yi a cikin jikinsu ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah,
Saboda shaye-shaye na cin mutum, ga duka ga shaye-shaye, sai ka ga mutum da ƙananan shekaru ƙarfin shi ya ƙare.
Gaskiya ne, wannan shawara taka abu dubawa ce, kuma in Allah da za su ji. To duba da cewa kana ɓangaren Jamus, akwai wata gasa da muke sawa wacce dai kai ma bamu sani ba ko za ka iya ci a ɓangaren Jamus ɗinku ko kuma ba za ka ci ba, kai ma bamu sani ba. Yanzu ka shirya a dai cikin rabin minti zuwa minti 1 muke so ka ba da amsa tambayar da za mu yi maka.
To in ji gasar.
Yawwa, gasa ce wacce muka aka sa, ba mu sani ba ko za ka iya ci. Ita wannan gasa a ɓangaren dambanku, 'yan dambanku ne na Jamus, tunda kai Jamus ne, kowane akan ɓangaren abin da yake so a nan muke masa. Muna so ka gaya mana Jamus tun daga lokacin da aka fara ba da kyautan mota da cin gasan mota a jihar Kano, misali a ce Jamus ɗinku kuna da mota nawa, da wacce wala Allah da wacce kuka samu a kyauta da wacce kuka ci a gasa. Tambayoyin ƙwaya biyu ne, amma idan ka riga ka faɗi ta farko ma ba za a yi mata biyu ba.
To gaskiya Haji Misbahu, ban shirya ma wannan ba, da na san da wannan gasar.
To ka dai faɗi dai a wannan gasa.
Na ba da gari gaskiya, da na san da wannan kyautar kam da na shirya. Dan ina biye da
To da Allah ya sa ka ci wannan ta farko za a yi mata biyun. Kana cin ta biyun kuma wannan gasar tamu ce, mu muka san me za mu baka. To kuma tunda Allah ya sa baka ci ba, shikenan. Dama duk wanda ya zo muka hira da shi to akan wannan akan Jamus muke yi masa tambayoyi. Muna da tambayoyi da yawa a jere, to muna zaƙulo su a hankali. Idan Allah ya sa mutum ya ci wata ran, to shikenan. Kuma tunda kai ma yanzu da ka yi giving up gabaki ɗaya ka
Na yi giving up gaskiya, ban shirya da ita bane.
To mun gode. A ƙarshe me zaka ce wa al'umma gabaki ɗaya?
To gaskiya ina godiya mostly gare ku, ku abin nan ne yan jarida, don kuna sada zumunci. Kuma mu da ke da sha'awar wannan wasan.
To mu ma babu wata shawara da za a ba mu mu ma wacce za mu gyara namu kayan, ko kuma sai dai iya su 'yan dambe aka hango? Don mu ma muna so a dinga ba mu shawarwari, guri kaza ku gyara kaza, ka gyara kaza. Kamar ni especially ni Musbahu Kano YouTube, a ce a Musbahu muna so ka gyara kaza, ko kana yi mana ƙoƙari kaza, to ka kuma ƙara ƙoƙari a guri kaza, to yana da daɗi.
To gaskiya kai Musbahu, ni dai ni sai dai ima addu'a da fatan abu alheri, kana ƙoƙari sosai gaskiya.
To godiya nake.
Amma akwai wasu abokan aikinka da nake son in yi magana a kansu, ba sai na faɗi suna ba. Saboda yanzu kaga kamar tsakanin Ɓamɓarewa da Ali Zuma, wani bi sai ka ji kamar ana hamayyar juna, ana jifan juna da kalamai marar daɗi, ka gane?
Na'am.
Ko dai ba a fito aka bayyana ba dai magana na nuna ga inda ta faɗa. To su ma 'yan jaridan nan sai sun kiyaye wurin tambaya, don wani zubin dole ya kamar profession ɗinku ne. Wani zubin za ga kamar ɗan jarida shi ke ɗora wanda yake tambaya kan hanyar da yake son ya kai shi. To dole ku dai, dole ku zama tsaka-tsakiya, ba ku wannan ba ku wannan, illa ku proxy ne tsakanin ku da mu masu kallo na nesa.
Gaskiya ne, na'am.
Eh, to shi ne. Sannan kuma su ma masu gidajen damben, duk wani abu da suke ji su yi haƙuri, shugabanni ne su, shugaba kuma dole su yi haƙuri.
To gaskiya ne wannan, mun gode da shawarwari na ku.
In akwai wata 'yar ƙaramar damuwa tsakanin su, sai su haɗu su fahimci juna sai a wuce, saboda abin da ya taɓe ka ya taɓe ni, abin da ya taɓe ni ya ka gane ai.
Gaskiya ne.
Sannan Haji Misbahu. Akwai wata sanata ta wana nan mai tsayawa Kano, tana kallon dambe, tana tinƙaho da 'yan Gurmaɗa. Ka ce mata da Allah ta ɗan rinka fita jiha-jiha, ta daina zama wuri ɗaya. Saboda ba ta da labarin walakancin da ake wa Gurmaɗa ɗinta, sai ta zo tana ta wani cika baki, ka gane?
To wato ka ce ita kawai nata take kallo, wato bata san me ake musu ba a wasu wajajen.
Nata take kallo, ba ta san akwai wurin da in Gurmaɗa ya ga ɗan arewa ba, ko kallon shi bai iya yi.
Ɓuya yake.
Boyewa ma suke yi.
To shi ke da mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ana gaya maka lokacin da shagon ɗan ta gaya na lokaci Sokoto. Wallahi abokan damben shi za su ga mutum bakwai cikin rigunan su, ba su iya tubiya su yi dambe saboda yana gidan. Amma ita sai ta tsaya Kano ɗaya take kallon dambe, ta ɗan rinka zuwa tana ɗan sati ɗaya sati biyu tana ganin wasu jihohi.
To godiya muke, Allah saka da alkhairi.
Ta ga da muke ba su kashi.
Allah saka da alkhairi.
To ita ma dai ina gaishe ta sosai, tana ƙoƙari.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Tana ƙoƙari, Allah
Masha Allah.